Ba su yafe masa ba, ya zo lahira, suka zo suna neman haƙƙinsu. A lahira ba kuɗi, balle a ce ka yi fansa da kuɗi. Shi ne abin da za ka yi fansan kanka da shi. A ɗauki sallanka a biya wancan, a ɗauki azuminka a biya wancan, a ɗauki masallaci da ka gina a biya wancan, a ɗauki haji da ka je a biya wancan, har aikinka na alheri duk su ƙare, amma haƙoƙin mutane ba su ƙare ba. To ya za a yi? Sai a ɗauko zunubin wannan a ɗora maka, a ɗauko zunubin wancan a ɗora maka, a ɗauko zunubin wannan a ɗora. Bara ba wani wanda ya isa ya hana ka zuwa lahira. Ba wani technology ko kuma wani ilimi ko farfesanci ko kuma digiranci ko kuma wani zamananci ko kuma dukiyanci, a ce kafi duk mutanen duniyan nan kuɗi, sai ka tafi lahira. A ce kafi mutanen duniyan nan duk mulki, sai ka tafi lahira. A ce kafi mutanen duk duniyan nan ilimi, sai ka tafi lahira. Ko me kai, ko waye kai, sai ka tafi lahira. Ka yadda ba ka yadda ba, za ka tafi. Abin da ake faɗan, ka yadda da su ba ka yadda ba, za ka gani. Daga ranan da Azra'ilu ya ce maka ga mu nan mun zo, in ka ji Azra'ilu ya ce maka salamu alaikum, to kai farin ciki, kana cikin aminci. Amma in ya ce maka ga mu nan mun zo, to kai kuka da kanka. Ya ce maka ga mu nan mun zo, to wannan ba alheri ba ne. Siffan ma da zaka gani daban ne. Amma ya ce maka salamu alaikum, to siffan sama zaka ga balarabe ne, mutumin kirki, ya zo ku yi hira, sannan ya shafi jikinka, ranka ya fita, kana kalman shahada. Ba za ka ji ciwo ba ma, kai ba za ka san ma ka mutu ba. Kawai sai dai ka ji mutane suna cewa ai wane ya cika, wane ya cika, shine ma za ka san baka nan. To Ubangiji yana cewa ba a yi wa kowa sakamako sai da abin da ya aikata, illa bima kuntum taksibun. Wa yasanbi'unaka, suna tambayanka cewa ka ba su labari, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a haqqun, shin abin da kake faɗan nan na labarin lahira gaskiya ne? Huwa shi da gaske ne abubuwan nan za su auku? Musu i ai na'am wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu la haqqun, cewa abun lahiran nan gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, ku kuma ba ku zama masu gagaran Ubangiji ba. Ba wanda ya gagari Allah. Zaka ga shugaban ƙasa gidansa ga ba ga tankin yaƙi, ga menene, ga sojoji, ga security, ga menene a nan, amma in Azra'ilu ya zo shiga, za sun isa su hana shi shiga? Suna ganin shi ne? To haka ba wanda ya isa, komai mulkinka, komai dukiyanka, komai tsantsaninka, walau kuntum fi burujin mushayyada, haka Allah ya ce. To saboda haka a nan ne ake gina lahira, a nan duniya ake gina lahira. Ba a yin gini a lahira sai a nan duniya. In kana son gida benaye a aljanna, to a nan ne zaka gina su. In kana son kogin madara a aljanna, a nan ne zaka siya. In kana son kogin madara da kogin zuma a aljanna, a nan ne zaka siya. In kana son hurul aini, ‘yan matan aljanna, a nan ne zaka biya sadakinsu. Ba wai a lahira ba, a lahira ba za ka ba a yin a can ɗin, sakamako ko ake bayarwa. Ba a siyan komai a can, a nan ake siya, a can kawai karɓa ake yi. So ka yi ƙoƙari lokacin da kake numfashin nan kake gane ɗaya da biyu, baka san lokacin da ya zama baka gane wannan ɗaya ne ko biyu ne, idan ka ya zama baya ganewa, to shikenan ba magana. To saboda haka kafin wannan lokacin ya zo maka, ka yi ƙoƙari ka yi ciniki da Allah. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi an amfani ba a nan duniya, kuma ba zai maka amfani ba a lahira. Ko kuma fasikanci Ta zalunci kanta, ya kasance ma fil ardi, duk abin da yake cikin ƙasar nan nata ne, mallakanta ne, a ce duk dukiyar da yake cikin duniyar nan nata ne, ita wannan rai da ta yi fasikancin nan ko ta yi kafircin nan, laftadat bihi, da ana fansa da shi ranar tashin alƙiyama, da ta fanshi kanta da shi, da za ta ce za ta ba da duk wannan dukiya, za ta ba da duk wannan dukiya ta yi fansa. A nan ka duba fa, idan Allah ya riƙe maka fitsari kawai, ya sa maka hasarul bauli ake cewa, ka kasa yin fitsari, a maranka fitsari gashi tun ya kasa fita. Sai likitoci suka ce, to wannan fitsarin naka ba zai fita ba sai ka kawo miliyan 5. Kai kuma kana da miliyan 5 ɗin. Ai ina ganin ban san sanda za ka yi signing a check, ko kuma za ka ce a'a, turo account ma za a tura. In 'ya'yanka sun ce a'a baba ka yi haƙuri ko za a samu ce, kai kun san sanda na tara kuɗin ne, ku bari in tura musu. Miliyan 5 za ka sayi fitsarin lokaci ɗaya da shi. Wannan ni'ima, azabar lahira za ka ba da duk dukiya wai saka ci kanka da shi. To amma ba zai amfani ba in ba a nan ɗin ne ka yi amfani da shi yanzu ba, a lahiran ba za ka ma samu kuɗin ba. Kuɗin a nan ne zai maka amfani, kuma yanzu ne zai maka amfani. Amma akwai wani abu kuma guda ɗaya da mutane suke yi, sai wani ya ringa cewa, to aini yanzu 1,000 ce a aljihuna, shi wancan yana da miliyan 100, ai da shi Allah yake ba da ni ba. Wallahi har da kai mai 1,000n, har da kai mai 1,000n nan, in baka ba da haƙƙin Allah cikin 1,000n nan ba, baka yi babu nan ba. Dole ka yi sadaka a cikin wannan 1,000 da ka mallaka, ka cire wani abu ka ce ka ba da shi saboda Allah. To wannan ya fi miliyan 100 na wani a wajen Allah. A wajen ɓarin dabino, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɓari, ba dabino ɗaya ba, ɓari kai sadaka da shi zai hana ka shiga wuta.
Allah akbar.
Ɓarin dabino sai hana ka shiga wuta. To shi yasa karka ce a aini naira 1,000 ne, sai na samu 5,000 a salary ne, amma duk nawa ne, ai da masu kuɗi ake faɗa, irin ɓarayin gwamnatin nan. A har da kai mai ɗaukan naira 8,000 a wata, har da kai Allah yake magana. Kai har da mai ɗaukan 5,000 a wata, har da shi Allah yake magana. Saboda haka karka ce ai ni 8,000 ne, ai ba zai ma saurare, ba zai ma ishi iyalina ba, yaushe ma iyalina suka ƙoshi har in yi sadaka. A lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mimma tuhibbun. Ba za ku samu yaddan Allah ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan 5,000 ɗin da kake son, sannan sai ka fitar da sadaka saboda Allah, saboda shi, sannan za ka samu yadda Allah. In baka iya kayi sadaka a 5,000 ba, in ka samu 50,000 ma ba za ka iya ba. In ka samu 500,000 ma ba za ka iya ba. Dan abin da yake faruwa shine, duk sanda Allah ya baka 5,000, to zai kawo maka bukatan 10,000. In kana da 5,000, to ka tabbatar akwai bukatan 10,000 tare da kai. In kuma kana da 20,000, to akwai bukatan 40,000 tare da kai. In kana da 100,000, akwai bukatan 500,000 tare da kai. Me yasa Allah yake haka? Saboda ya ga zaka iya yin sadaka saboda shi. Ai ba wai an ce sai baka da buƙata ba ne zaka yi sadaka. A'a, kana da sadaka, kana da buƙata ne, kana da buƙata kai ma, sannan zaka yi bayar saboda Allah. To wannan shine wanda yake yin abu saboda Allah. Ba wai sai baka da buƙata ka ce a'a ai ni na wadatu ban da buƙata, saboda haka wannan ba shine buƙata ba. A'a, duk wanda kuka ga yana da miliyan 100, to Allah ya tsora masa buƙatar miliyan 500. Akwai wani lokaci wani bawan Allah muna tare da shi, sai ya ce akwai wani abokinsa mai arziki ne.
Ya ce masa bana yana so ya fara fitar da zakka, saboda haka da Allah yana so a gaya masa nawa ne nisabi. Sai tambaye ni nisabi, sai na gaya masa. Da na ya gaya masa, ya ce to bari in ya fitar zan kira ku, sai a baku, sai a je a raba mutane. Sai na dawo wata ɗaya shiru, wata biyu shiru, wata uku shiru, wata huɗu shiru, wata huɗu shiru, wata biyar shiru. Sai na tambaya, na sha ranka da iya maganan zakan nan ne? Sai ya yi dariya, ya yi dariya, ya yi dariya, ya ce mun, Allah shiga fata malam, ai mutumin nan da ya yi lissafi, ya yi lissafi, sai ya ga zakkan da zai fitar wajen kusan biliyan 2 ne. Saboda haka ya ce shi ba zai iya ba, ya fasa. Zakka kawai abin da zai fitar, in zai fitar biliyan 2, ba yanzu ba ne ba fa, magana nan da nake muku kusan shekara yanzu kusan 20 a lokacin ma, ya ce ba zai iya ba, shi ya fasa zakkan. To wa'annan su ne za ka gani cewa kana yin siyan aljanna, ba wai sai baka da buƙata za ka siya aljanna ba. Ubangiji ya ce lamma ra'ul azaba, idan sun ga azaba a ranar tashin alkiyama, za an ce duk duniyar nan nasu ne, in sun bayar za a fitar da su daga wuta, za a sa su aljanna, za su ce a ɗauka, a ɗauka, a ɗauka, sun bayar ba sa buƙata. Wa asarrun nadamata, su shugabannin munafukai da shugabannin kafirai da shugabannin fasikai wanda suke ɓatar da mutanen, in an je lahira sai su ɓoye a ransu, su yi nadama, su ce kai, ina ma mun bi annabi, ina ma mun bi su Shehu Tijjanin nan, ina mun bi su Shehu Ibrahim nan, da yanzu mu ma muna cikin yan la'ilan nan da za su shiga aljanna. Dan definitely ko tantama babu, ba yanda za a yi kai shekara 50 kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana salatin annabi, kuma ka je lahira annabi ya barka. Ba yanda za a yi annabi ya barka. To waɗanda suka ɓatar da mutane ɗinnan, suka nuna musu annabi ba komai ba ne, suka nuna musu kuma shugabannin sufayen nan ba komai ba ne, to za su ɓoye a zuciyarsu. Shine Ubangiji yake cewa asarrun nadamata, za su ɓoye nadama a ransu don kan mabiyansu su ji. Lamma ra'aul azaba, yayin da suka ga azaba. Wa qudiya bainahum, kuma za a yi hukunci a tsakaninsu, ai su halittu ga baki ɗaya, bil qisti, da adalci, ba za a cuci kowa ba a ranar lahira. A ranar lahira ba a cutan wani. Duk wanda ya yi aiki, shi aikin za a bashi. Aka ce nadama iri huɗu ne. Wa hum la yuzlimun, wannan ba la yuzlimun, ba a cutan kowa a lahira. To aka ce nadama iri huɗu ne. Akwai nadaman yini ɗaya, akwai nadaman rayuwa, a rayuwarka gaba ɗaya zaka zama kana nadama. Akwai nadaman shekara kai, sannan nadaman rayuwa, sannan nadaman cutur har abada. Nadaman yini ɗaya shine mutumin da aka ce masa zai yi tafiya da safe, sai iyalinsa suka ce masa, ai da ka karya, ko kuma ka ɗauki abincin ka tafi. Ce a'a, ba komai, muna sauri, ai a can inda za mu je ma za mu samu abinci. Ya fita bai ci abinci ba, kuma ya je inda zai je kuma bai samu abinci ba. To kaga zai yi nadama, zai ce kash, da ma na ci abinci a gida, ko kuma na ɗauki abinci a gida. To kaga wannan nadaman yini kenan, dan zai yini da yunwa, kuma zai yini yana wannan nadaman da ya karya a gidansa. Nadaman shekara kuma shine wanda ya ga mutane suna binne, an yi ruwa, sai ga mutane suna binne, sai yana musu dariya, ya ce wannan ruwan ne har ya kai a yi shuka? Bari mu sai an yi ruwa mai yawa sannan za mu yi shuka. Sai ƙi yin binne. Sai mutanen da suka yi binne, shukansu ya girma ya yi kyau, kuma shi ya zo bai yi shuka ba, Saboda haka shekara gaba ɗaya ta wuce bai samu abinci ba. Kaga a shekarar zai yi nadama, zai ce kaga da na yi binne irin nawa su wane su wane, da ni ma na samu abinci. Amma kaga tunda ban yi binne ba, shekara gaba ɗaya zai yi nadamar rashin yin nomansa. Nadamar rayuwa kuma shine mutumin da ya auri mace ba matar kirki ba, mai tsiwa, mace mai tsiwa, mai kuma fitina. Ya aure ta, ga tsiwa, ma'ana surutu, ga gulma, ga fitina. In ya zo gida ta hana shi bacci, ta hana shi wuridi, ta hana shi komai, ba zai samu nutsuwa ba sai ya je gindin bishiya. Shine aka ce wai in ka ga mutum ya fi yawan zama gindin bishiya, to gidansa ba lafiya. In gidansa lafiya, ba zai ringa fita gindin bishiya yana zama. To wannan kaga rayuwarsa gaba ɗaya zai ta nadama, dan zai ta tunani ya ce to wannan ma yarinyar ga ta mun haihu da ita, yaranta sun girma, kuma yar baffana ne, in na sake ta a zo a dame ni, ba bari dai mai haƙuri mu raka rayuwar haka. To kaga kullum yana cikin nadama. To nadama na tutur kuma shine wanda ya ƙi bin manzon Allah, ya ƙi bin Allah, ya ƙi yin salati, ya ƙi yin istighfari, ya ƙi yin la ilaha illallah, ya zauna ya shagalta da duniya. In aka je lahira ana rabon arzikin masu la ilaha illallah da arzikin salati da arzikin, sai ce ah, ina ma da shi ma ya zama ɗan ƙablun nan ko kuma ɗan zikirin nan, ana yin zikirin nan da shi, saboda da yanzu ya samu abubuwa na alheri. To kaga har abada yana cikin nadama. Ko kuma kafiri da ya ƙi bin manzo Allah, ya ƙi shiga musulunci, to zai yi nadama a ranar lahira. Duk wanda bai bi annabi ba a wannan zamani, Annabi Muhammadu shine annabin ƙarshe, ba wani annabi bayansa. Daga Annabi Isa ba wani annabi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya ƙi bin sa, to a lahira zai yi nadama, zai ce ina ma ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ala inna lillahi ma fi samawati, ka sani fa duk abin da yake cikin sammai bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai, lillahi, mulki ne na Allah ga halitta da bauta, ma'ana duka bayan Allah ne. Komai girman abin da kake tunani da yake cikin sama da wanda yake ƙasa, ƙasa ta ɗaya ne ko ta biyu ko ta bakwai, ko kuma sama ta ɗaya ne ko ta biyu ko ta uku ko ta bakwai, komai girmansa halitta ne na Allah kuma bawa ne na Allah. Ubangiji yake cewa ala inna wa'adallah, sani fa cewa alƙawarin Ubangiji haƙƙun, gaskiya ne, baya canja alƙawari shi Ubangiji in yayi, kuma baya musanya shi. Walakinna aksarahum, amma mafi yawancinsu su mutane ko kuma kafirai, la ya'lamun, ba su san haka ba. Wa huwa, shi Ubangiji, yuhyi, shi yake rayawa a nan duniya da lahira. Ba wanda ya isa ya raya wani mutum a nan duniya ko ya raya shi a lahira sai Ubangiji. Wa yumit, kuma shi yake karɓar rai a tsakanin duniya da lahira ɗin. Ubangiji shine zai iya karɓar rai kuma shine zai iya raya. Ba irin na Namaruzu ba da Annabi Ibrahim ya ce masa a Namaruzu cewa kana da Ubangiji ba, cewa shi ba yana rayawa yana kashewa, sai yana raya kashewa, sai ka saka aka fusa aka kayan fusa, sai kashe ya ce gashi ni ma na raya na kashe. Ya ce ba irin haka ba, ya ga ba zai gane ba, to sai masa misali wani daban wanda ba zai iya yi ba. Shine ya ce to Ubangiji na kullum yana fito da rana daga gabas ya faɗar da ita a yamma. To kai gobe muna so, tunda ka ce kai ne Ubangiji, ka fito da ita daga yamma ka faɗar da ita a gabas. Fa buhital lazi kafar.
To a nan ne Namaruzu ya san ba zai iya ba. To kaga a nan Ubangiji shi halittar rayuwan yake yi, shi yake halittar rayuwa. Yanzu ko da wayannan yara da ake yi na wanda ake sa incubators, ai incubators ɗin ba su suke hura musu rai ba, kuma Turawan ba su suke hura musu rai ba, kuma su Turawan ba su ga lokacin da Ubangiji yake hura musu rai ba ko yake sa musu rai ba, kuma in za su mutu ba sa ganin sanda Ubangiji yake cire musu rai. Inda suna gani da za su hana. To abin da ya gagari kowa kenan Ubangiji da shi shine shi yake halittar rayuwa, shi yake halittar mutuwa. To yake gaya mana wannan fa ba wanda yake yin wannan a lahira ko a duniya sai shi Ubangiji. Saboda haka zuwa gare shi za ku koma a lahira, ya sakanka muku da ayyukanku ga baki ɗaya. Duk wanda ya wani aiki, to Allah ne zai saka masa da aikinsa. Kar ka yi aiki saboda mutum, ko saboda wani yana ganinka, ko saboda wani yana nan. Duk wanda yake yin abu saboda mutum, ranar da babu mutumin nan ba zai yi. Kar ka ringa zuwa masallaci saboda wani yana zuwa masallaci, saboda ya ganka. Kar ka ringa yin sallah ko karatun Qur'ani saboda wani ya ce ka yi. Ka yi ko da bai ce ka yi ba. In ya ce ka yi kuma, ƙarfafa ka ne akan abin da kake yi. To za ka samu yaddan Allah, za kuma ka samu kusanci da Allah. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, ya ku mutane. Allah yana magana da mutanen Makka, ta hanyarsu yana magana da duk wanda za su zo a bayansu. Ya ce, ya ku mutanen Makka, qad ja'akum, haƙiƙa ya zo muku, mau'izatun, wa'azi, min rabbikum, daga Ubangijinku, shine littafi wanda shine Ƙur'ani. Allah ya wasafa shi da cewa wa'azi ne saboda yana kiran mutane zuwa ayyuka na alheri da za su kai mutum ga rabauta a gidan lahira. Duk wanda ya bi umarninsa zai samu kuɓuta a lahira, wanda ya saba masa kuma zai halaka a nan duniya, ya halaka a lahira. Ubangiji ya ce wa shifa'un, waraka ne, lima fi sudur, ga abin da yake cikin ƙirzai, ma'ana zukata, na daga aƙidodi waɗanda ba su da kyau. Wa yahdi, kuma yana shiryarwa zuwa aƙida ingantacciya mai kyau. Duk wanda ya bi Ƙur'ani ba zai ɓata ba. Wanda ya bi umarnin Ƙur'ani ba zai ɓata ba, in ji Ubangiji. Domin shi yana shiryarwa daga ɓata ne zuwa shiriya, daga duhu ne zuwa haske, Zuwa haske yake shiryarwa. Duk kokwanto da wani ciwo da wani menene da yake cikin zuciyanka, idan kana bin Ƙur'ani, kana bin umarninsa, kana aiki da shi, to za ka samu waraka daga duk wani ciwo da yake cikin zuciyanka. Amma in kana kaucewa abin da Ƙur'ani ya ce, to za ka samu matsala a cikin zuciyarka da sauransu. To shi Ƙur'anin nan, Ubangiji ya ce wahudan, yana shiryarwa ne, yana tsirarwa, min dalali, daga ɓata, wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ne ga mu'minai shi Ƙur'ani, domin shari'a ne na Ubangiji, duk wanda ya bi shi to zai samu kuɓuta. A ran nan ma mun yi magana cewa kar ka jira sai wani ya ce maka ai ga shari'a ka bi ta, ka duba a Ƙur'ani. Misali, wai ana cewa ana yanke hannu. Me yake kawo yanke hannu? Sata. To kar ka yi sata mana, balle har a kai ga yanke hannunka. Ai kai musulmi bai kamata ka shiga ƙazantan da har zai kai ma ana neman sai an yi maka bulala, ko sai an ɗaure ka, ko sai an jefe ka, ko sai an mene. Duk wa'annan abubuwa Allah mu yake neman ya tsirar da mu daga abubuwan da ya faɗa. Misali, idan musulmai suka daina zina, me Allah zai ƙaru da shi? Ba abin da Allah zai ƙaru da shi, mu ne za mu ƙaru da shi. Domin muƙaddara ma kawai ta hanyar lafiya, mazinata su suke transfer ɗin ciwuka iri-iri, wannan ya ba wannan, wannan ta ba wannan, wannan ta ba wannan, ga AIDS, ga abubuwa iri-iri, duk ta hanyar zina da luwaɗi da maɗigo da menene da ake samun su. A matsayinka na musulmi, in ka kame kanka, ka tsare mutuncinka, ka hana kanka zina, ka hana kanka luwaɗi, ka hana kanka, kika hana kanki maɗigo da sauransu, ai kin ga kin bi shari'ar musulunci. Ba sai wani sarki ko gwamna ko kuma shugaban ƙasa ya zo ya sa 'yan Hisba suna bin gidanka, suna bin hotel-hotel, suna bincike, ana duk waɗannan saboda mutane ba sa bin shari'a su da kansu ne suka jawo kansu wannan. Amma in ka ce, "Ai ni Allah ne ya ce kar in yi, ai ba sai na je hotel wani ɗan Hisba ya zo ya kama ni, an je ana yi min wa'azi, ana jan kunne na, ko ana yi min bulala, ko ana yi min nasiha, ko ana rufe min hotel da sauransu ba." Wannan na duniya fa kenan, kunyan duniya kuma da ƙazantan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana ɗan zina guda ɗaya zai iya tada garin Maidugurin nan gaba ɗaya. Ɗan zina guda ɗaya zai iya tada garin Maiduguri gaba ɗaya. To yanzu fitinu-fitinan nan da suke aukuwa, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zina yayi yawa, idan zina yayi yawa har ya zamana ana yin shi a kwararo kwararo, mai imani shine wanda zai ce, "A da kun kauce a bakin hanya, da kun je gefe haka." To wannan shine mumini fa, ba wai wanda zai ce, "A kar ku yi ba ko kar ku daina ba." A wai zai ce, "Ku bar hanya mana, ku je gefe, ku je kan hanya haka, kun tare hanya." To mutuwa za ta yi yawa, in ji Annabi. Duk sanda zina yayi yawa, mutuwa zai yawa, kashe-kashe zai yawa, mutuwa za ta yi yawa, mutuwa fuji'a. Mutum za ku ci abincin dare da shi, 12 sai a bugo maka waya a ce wani ya rasu. Wani ɗazu fa muka ci abinci da shi, yanzu ya rasu? Ya ce ai ya rasu. Ya ce to duk wayannan zinace zinace suke kawo shi. Sai musulmai sun yi wa kansu faɗa, sun yi wa kansu wa'azi, sun daina irin wayannan abubuwa, sun san Allah yana ganin su, suka tsarkake gidajensu da ma'aikatansu Da kuma hotel-hotel ɗinsu, duk waɗannan abubuwa suka daina shi. Kamar yadda ake ba da labari, matan Kaduna, matan Abuja da matan Kano da wasu ma a nan Maiduguri, waɗanda suke maɗigo da mata, akan ta yi maɗigo da mace ma za ta iya siya mata jeep guda ta bata, kuma za ta iya bata miliyan 50. To ya duniya za ta zauna lafiya? Ya gari zai zauna lafiya akwai irin wannan? Bayan da za a yi gari ya zauna lafiya, mace za ta yi maɗigo da mace, sannan ta bata miliyan 50, sannan ta siya mata jeep, ta siya mata gida, kuma ana gani. Kuma ita za ta ɗaura mata aure ma, za ta samu miji ma ya aure ta saboda kawai ta ringa yin maɗigo da ita. Duk wayannan abubuwa in ba an daina su ba, za a samu lafiya? Kullum ana harbi ne na iska, a ce a an kai soja kaza, an kai police, ba za su iya kashe wannan fitina ba sai mun kashe wayannan fitinun da suke cikin gidajenmu da hotel-hotel ɗinmu da ma'aikatunmu. In aka daina su ko aka rage su to the minimum, to za ka ga an samu security sosai, an samu tsaro, don imani zai shiga zuciyar mutane, tsoron Allah zai shiga zuciyar mutane, kowa zai tuna Allah, zai tuna lahira, sannan zai daina abubuwan da bai kamata ba. Waɗannan su ne abubuwan da suke ja mana fitinu, amma mun ƙi mu yi magana a kansu. Kullum muna harbin iska, wane shine gwamna kaza, shine shugaban ƙasa kaza, duk ba shi ba ne. Fitinun ayyukanmu ne, ayyukanmu da muke yi shine yake ja mana fitinu. Mu daina su, mu daina su, musamman mu musulmai, mu gyara halinmu, mu gyara halinmu, mu daina wa'annan mugaye, dan ba wa'anda maɗigo da luwaɗi da zinace-zinace yawa a cikinsu kamar musulmai a yanzu a Najeriya. Ba a mai da shi ma laifi ba, an mai da shi ma abin ado ne. Matan aure suna yin zina. Matarka za ta ce za ta je anguwa, ta je ta kwana ne da daduronta. Za ta ce za ta je suna, ta je ta ga abokinta. To duk irin waɗannan sai an daina su. To shi yasa ya ce Qur'anin nan wa'azi ne kuma waraka ne lima fi sudur, ga abin da yake cikin zukata. Kar a riga cewa to ya muna ta samun kuɗi, muna ta samun yar, wannan aikin shaiɗan ne. Dama Allah bai taɓa cewa wai dan kana lalata ko kana ɓarna ba ka samu kuɗi ba, amma abin da ya ce shi kuma ba zai bari maka azaba ba. Wannan shine kawai abin da ya kamace mu, shine mu koma wa a koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji kunyan Allah, mu san muna tare da shi, yana ganin mu a duk harkokin da muke yi, kuma duk inda muke mu san yana tare da mu, mu bar wayannan mugayen ayyuka. Qul, ya ce ka gaya musu, bi fadlillah, da falalan Allah wanda shine musulunci, wa bi rahmatihi, da rahamansa wanda shine alqur'ani, fa bizalika, da wancaninka, falyafrahu, su yi farin ciki su musulmai. In har akwai abin da musulmi ya kamata yi farin ciki da shi, shine cewa shi musulmi ne. Kuma in akwai abu na biyu da ya kamata yi farin ciki da shi, cewa Allah ya aiko masa da Ƙur'ani wanda Allah zancensa ne. Ma'ana in kana magana, in kana karanta Ƙur'ani, kamar kana zance ne da Allah mubasharatan. Wannan abun farin ciki ne, abun alfahari ne, abun kayi gode wa Allah ne akan wannan ni'ima. Ubangiji ya ce fa bizalika falyafrahu. In akwai abin da za su yi farin ciki da shi, to wannan shine ya kamata su yi farin ciki. Huwa hairun, shine mafi alheri, mimma yajma'un, daga abin da suke tarawa na daga suna. Ka ce a ai yau ni na zama da director general, yau ni na zama gwamna, yau na zama minista, yau na zama sanata, yau na zama representative member na house, yau na zama daga a duk Najeriya nan ba wanda ya kai ni kuɗi, yau ni na zama SAN ne ko SAS ne, to yau ni na zama SAN, yau ni na zama chief judge, yau na zama grand kadi, yau ne mimma yajma'un. A kai yau 'ya'yana 100, yau 'ya'yana 10, yau ya mata na huɗu, yau ya Akwai wa duk garin nan akwai wanda ya kai ni jikoki da to duk ba shi ba ne. Ka yi farin ciki, Allah ya baka musulunci, Allah ya baka Qur'ani. Wannan shine abin da ya kamata ka yi murna da shi, ka yi farin ciki da shi, ba wannan abubuwan da kuka tarawa ko kuɗi ko suna ko wani abu da kuke alfahari da shi. Duk ba shine abin da za ku yi abin nan ba. Abin da ya sa Ubangiji, saboda su Bani Isra'il sun fi yin farin ciki idan suna cikin ni'ima. To shi yasa sai Allah yake tuna musu da ni'iman da ya musu. Ba sa tuna wanda ya ba su ni'ima, shine Allah. To amma musulmai, Allah yana tuna musu su tuna wanda ya ba su ni'ima, shine Allah. In ka tuna ni'iman, ka tuna wanda ya baka ni'iman, shine Ubangiji, kai farin ciki da shi a kan wannan abin da yake ya baka din. To alhamdulillahi, mun gode Allah da ya ba mu musulunci, mun gode Allah da ya ba mu Qur'ani, kuma ya ba mu malamai masana Qur'ani da suka koyar da mu Qur'ani, kuma ya ba mu malamai masana hadisi da suka koyar da mu hadisi, ya ba mu malamai waɗanda suka san addini sosai, suka sanya mu akan tafarki na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su ne malamanmu sufaye, waɗanda suka nuna mana irin abubuwan da yake wanke zuciya, saboda duk abin da ka yi a ranar lahira, in ba ka zo wa Allah da zuciya mai lafiya ba, to Allah ba zai karɓi aikinka ba. To wannan zuciya ɗin nan ita ce ake buƙatan ka wanke ta. To likitocin zuciyar nan su ne malamanmu na sufaye, suka nuna mana hanyar da za mu bi. Mun gode Allah akan wannan ni'ima.
Alhamdulillah.
Allah ya karɓi azuminmu.
Amin.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya ba mu cikakkiyar lafiya. Allah ya ba mu lafiya a cikin garurukanmu da anguwanninmu da ƙasashenmu. Allah ya mana jagoranci a duk abin da muka sa a gaba. Ya.